Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin King Romance kashi na 12. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan labarin naku wanda Fauziya Tasiu Umar ta wallafa. Ga mai neman ƙarin bayani za ku iya neman mu a WhatsApp ta 08037433613. Kada dai ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu masu sauraro. Duk wannan abin da suke a kan idan Ammi da Baffa suka yi, suka kalli juna, mama ta ce, "Kun gani ko? Ai dama na faɗa muku, ku bi komai a hankali, Fu'ad shiga rai gare shi, ko kun raba shi da matarsa zai janye zuciyar abarsa, bare ni ban ga dalili ba ma. Yaron nan bai san auren nan Baffa, ka bashi ya karɓa. Kuma kowa ya san jarabar Fu'ad a gidan nan, idan kuka bar sa da matarsa sai ta saba da abin, kamar yadda muka saba da kai Baffa. Amma daga faɗa muku magana ba ku yi bincike ba, kuka hau kuka zauna duk kun rikita wa yaro lissafi cikin kwana 2 yana tafiya yana sambatu. Ai gashi nan kun fara gani tun yanzu, yarinya dai ta zaɓi mijinta." Ajiyar zuciya Baffa ya sauke, Ammi ta ce, "Na ga aya Amina, kin ga yadda Rehana ta rikice, wai Ceri yana kuka, za a bar sa ya tafi saboda ba mu san haƙƙin ɗan adam ba, har tana ce min wai ita me laifin mijinta ne, ita fa ba za ta bari ya tafi da damuwa ba, ba renansa aka bata ba, eh lalle mai nani, ai kuwa za ta ci ubanta wallahi, ba dan lokaci ya ƙure ba, sai ta bi mijinta idan ya farke mata gidi ta dawo." Dariya mama ta ce, "Ba zai ma farke ba, awonta daidai ita ne, rashin sabo ne kawai yasa take cin wahala, amma yanzu zaki ga ta saba tunda ya riga ya samar da hanyar." Shi dai Baffa barin gurin yayi ya koma ɗakinsa. Shi kuwa suna shiga ya dire ta a katifarsa ta samartaka, ya faɗa samanta yana dariya ya ce, "Maina ne, ki wanke min zuciya, saura 3 hours na tafi, me zaki bani?" Cikin ƙirsarta da take sawa ta ci ubanta ta ce, "Har yanzu fa ciwo nake ji." Zaro ido ya ce, "Haba mu gani." Janye doguwar rigarta ta ya zuba mata idanu, wato Hanna a gurinsa ba ta da kunya. Yana kallo ta cire fan ɗinta, ta ja hannunsa ta ɗora a saman gurin, ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Wahala nake sha idan kana yin bot gurin sai wani zut zut yake mun tun da ya ganka." Wata irin miƙayi ya sake mai da hannunsa ya cafki belinta, yana jan kanta ta sauke wata ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya ta ce, "Ah, Cherry." Yanda ta kira sa sai da ya sa shi wata zabura, ya janye ya sakar musu labulen ya fara cire kayansa. Ya zare mata rigarta ta yi maza ta haye samansa, ta kama nata ta sanya masa a bakinsa, ya kama da sauri ya fara sha da wani salo da ya san dole zai fitar da ita daga hayyaci. Take jikinta ya ɗauki rawa, ta kama antena ɗinsa da hannunta da ta fara aman ruwa ta kwantar da ita a saman cinyarta. Ta ɗora headquartanta a kai ta seta ɗan tsakanta saman ƙular antenarsa ta fara gogawa. Ruwansu ya haɗe wani santsi mai fidda hayyaci yana fusgarta. Shi kuma sai nishi yake yana lumshe ido yana shan nan ɗaya a bakinsa ɗaya a hannunsa. Ita ma goga headquartanta take a saman antenarsa. Wani daɗi take ji mai zauta ƙwaƙwalwa tunda uwarta ta haife ta bata taɓa jin daɗi irin wannan ba. Nishi take tana sauke ajiyar zuciya duk da bai taɓa samun macen da ta taɓa gwada masa wannan style ɗin ba. Ya san yana da mugun daɗi kuma da wuri yake sa mace ta samu gamsuwa, don haka ya rinƙa taimaka mata tana gogawa. Kafin ya ji ya kai gejin da ba zai iya haƙura ba, ya ture ta ya tashi ya ɗauko wani kirim ya matsa saman antena ɗinsa. Ya sake kwanciya ya janyo ta jikinsa ya ce, "Kikki ni da kanki, tsoro nake ji kar na yi da kaina a ce na kashe ki." Lasan lip ɗinta ta yi gabanta na faɗuwa ganin yadda antena ɗinsa take wani ƙyalli tas da ita kalar fatarsa. Tsayawa ta yi raba wuta ta yi kokar ta yi. Idan ta tuna wannan ramin azabar da take tsintar kanta a ciki sai ta ji kamar ta gudu. Idan kuma ta tuna da damarta sai ta ji ta dake kawai kamar yadda Aliyar da Sadiya suka faɗa mata. Su ma ai duk mata ne kuma wuyar bata sa su sun mutu ba. Da haka har suka saba, yanzu su ne ma suke cin mazajensu. Kurutai ta haura samansa sai da ta ɗan ɗaga shi sosai sannan ta kama antena ɗinsa. Jikinta na rawa, tsoro na shigarta, ta yi ƙarfin halin dannawa, ta kuwa buɗe baki za ta saki ihu tana ƙoƙarin janyewa, ya yi maza ya rufe mata baki tare da riƙe ƙugunta. Taimakon wannan kirim ɗin ne ya sa antena ɗin shigewa da wuri, ya kuwa saki wani sexy sound yana karkarwa.
Ya fara motsa ta, azabar na shigarta sosai, ya rankwafo da ita ya ce, "Ki da kanki ya fi sauƙi a kan na yi, my nanny. Ba na iya control kaina a cikin gonarki, daɗinki ya yi yawa." Lumshe idonta ta fara motsawa, yana taya ta yana lasan lips ɗinsa, wato mace ta cika da kanta daɗi ne. Nishi yake yana shan ta, yana kallon fuskar da idanunta da ke a lumshe tana hawayen wahala. Sun ɗauki kusan 15 minutes a haka, baya son wahalar da ita yadda za a fahimci sun yi wani abu. Da wannan ya ɗaga ta a jikinsa, ya janyo ta gefen katifar da ke mai tudu ce. Ya sanya gwiwoyinsa a ƙasa, ya buɗa ta, ya tura antenarsa cikin headquarter ɗinta. Ta ce, "Ah, wash Jerry, wayyo, za ka yaga ni." Kwantowa ya cafki na shanunta a bakinsa, ya ci gaba da zunkuɗarta. 30 minutes ya yi kyakkyawa, ya kwanta yana wani irin karkarwa. Yana tsiyaya mata milk nashi, ya lumshe ido yana wasa da gashinta. Sun ɗauki kusan 10 minutes yana shafa bayanta tana sauke ajiyar zuciya kafin ya ɗago ya ce, "Babu wahala yau ko?" Lumshe ido ta ce, "Akwai kaɗan." Murmushi ya shafa gefen fuskar ta, ya kissing sweet lip ɗinta ya ce, "Ok, ba dan zan yi tafiya ba, idan aka ƙara so biyu kin zama 'yar hannu ke ma, but babu komai. Zan dawo na tarar da gona ta cikin kyakkyawan yanayi, amma an cutar da ni, my nanny, da aka hana ni tafiya da ke. Ina tsoron halin da zan kasance a ciki." Kama kunnensa ta ce, "To wai ka tafi da matarka mana." Zuba mata ido ya ce, "Ta mun me?" Buɗe idanunta ta yi a kansa ta ce, "Abin da zan yi maka." Murmushi ya ce, "Ba za ta iya ba. Tun a baya ma Dida ba ta iyawa da ni. Ke ce hannuna, ni ne na buɗe ki, yadda na hora ki haka za ki zama, ko ma ki fi ni." Turo baki ta ce, "Allah ya tsare ni da finka jaraba, kuma ita ma ai hannunka ce." Ganin ba za ta gane ba ya sa shi miƙewa, ya nufi bathroom, ya haɗa musu ruwan wanka. Ya ɗauke ta suka yi wanka, ya kwanta wai bacci yake ji. Ta zaro ido tana masa dariya ta ce, "Wai me yasa in dai kai sex kai kayi bacci ne, kuma kana tashi za ka nemi wani?" Janyo ta yi ta kwanta a jikinsa ya ce, "Daɗi ai madadinsa bacci, my nanny, zo mu yi bacci, oya go sleep." Lumshe idanunta ta tana jin yadda yake yawo da hannu a jikinta. Da haka bacci ya kwashe su, shi da jirginsa zai tashi 2:30, bai tashi farkawa ba sai 2 daidai. A gurguje ya sa kaya suka fice yana rungume da ita, ya ba ta ɗaya wayarsa da bai cika aiki da ita ba. Da layin da babu wanda ya san shi sai iya Baffa da Ammi da ‘yan uwansa na gida, hatta Dida ba ta da layin. Ya ce, "Zan kira ki idan na sauka, na baki amanar kanki da gidana, maina ne ki kulan min da komai." Zaro ido ta ce, "Ni da bana gidanka, ya za a yi na kula maka da gidanka?" Murmushi ya ce, "Za ki koma ai, duk abin da ya faru ɗazu a nan gurin kan mu shiga ciki akan idanun Baffa da Ammi ne. Gashi kin ƙi bin umarnin ta ke daɗi miji, kin taho gurina kin lasa min madarar lilo." Dariya sosai ya bata, ya yi kissing nata ya ce, "Zan yi rashin kulawar matata." Kwasa ta da gudu tana dariya tana ɗaga masa hannu, shi ma murmushi yana mata bye bye. Character ɗin yarinyar yana mugun burge shi. Ko manta wasa ne ita. Tana shiga gida ta fara raɓewa. Ammi ta ce, "Me zan miki Hanna? Ba dai kin nuna min mijinki kika zaɓa ba? Ai shi kenan, tunda kin warke ki zo ki shirya ki koma ɗakinki." Sun koyar da kanta ta ce, "Ba haka ba ne Ammi, ni gani nai bai mun komai ba, kawai rashin sabo ne, kuma wallahi tausayinsa nake ji." Sosai Ammi ta ji daɗi, ta kamo ta ta ce, "Ba an ce dukanki yake ba in kika ƙi yarda da shi?" Zaro ido ta ce, "Na shiga uku, ƙarya Anni, waye wannan da mugun shari? Allah ɗaya Haman Fuad ko kallon banza bai taɓa yi min don na ƙi yarda da shi ba. Kawai dai sharri ne, ana son shiga tsakaninmu." Sosai Ammi ta samu nutsuwa, ko da dama ba ta yarda ba, amma kuma hankalinta ya kuma kwanciya. Ta dube ta ta ce, "To tashi maza ki shirya, Aliya ta raka ki gidanki." Noke kafaɗa ta ce, "Kai Ammi, na ga Ceri baya nan, me zan je ne a gidan?" Kama haɓa Amma ta ce, "Au, sai yana nan zaki zauna a gidansa? To kuwa wallahi sai kin tafi gidanki. Ki je ki zauna a ɗakinki, ko sallan mace a ɗakin aurenta ta fi lada. Mu dai mun gama namu tunda kin koma mijinki. Gara ki je ki cinye masa abinci, ba za ki taya mu cin namijinmu ba." Dariya ta ce, "Ammi, rowar abinci kike mun, to bari na faɗa miki. Tunda na je gidan Ceri ban taɓa cin abinci ba. Nama yake siyo min kullum, kuma sai ya rarrashe ni nake." Rankwashi Amma ta kai mata ta ce, "Ka gani da yarinya 'yar cerin butar uwa?" Zamewa tai tana dariya ta ce, "Bari na haɗa kayana, ai dama kidnapping ɗina kuka yi wa mijina."
Dariya sosai Ammi take, bata san daidai gabar da bakin Hanna ya buɗe haka ba. Wai kidnapping ɗin da suka yi wa mijinta. Fitowa ta ce, "To Ammi, mama, ni kam na tafi gidan mijina. Dama ya ce min ya bani amanar gidansa. Kun ga kuwa bana bari a ha'ince shi ba. Sauka lafiya." Ammi ta ce, mama ce ta ce, "Ki wa Aliya magana ta shirya sai ku tafi tare, marasa kunya, ɓeran danga. Daɗin abin sai da muka haife ku sannan kuka zama miji da matar." Tana musu dariya tana waƙa tana cewa, "Ni dai na tafi ɗakin aure na." Ta fice. Amma ta ce, "Wallahi Fuad ya tsiyaya wa Hanna ruwan fitsara da rashin kunya irin tashi a jikinta. Kin ga yarinya cikin sati guda ta zama mana tero." Dariya mama ta ce, "Ai dama irinsu ba su iya baki ba sai sun addabi kowa. Shi ma yanzu ya kira ni wai don Allah ta koma ɗakinta ta zauna." Gidan Fawwas ta shiga ta rakici Aliya suka fita, dama ita ce malamarta, ita da Karima antinta suna tafe tana ƙara bata kwas na zama a zuciyar miji. Suka shiga gidan, tun daga korido suka warin fulawa na shisha yana tashi, ta kuwa ce, "Waye ke shan shisha a gidan nan? Ya wuce kishiyarki tunda na ji an ce shi kaɗai ya tafi." Ta shiga falon ta tsaya jikin ƙofar falon ta ce, "Kutumar ubancan, a gidan Sheikh Fuad ɗin ake wannan iskancin? In an isa Allah ya tsine mun." Ɗagowa Dida ta gabanta ya faɗi ganin Hanna da take hasaso ta tafi a gidan kenan har tana neman faɗa mata magana. Cikin takun isa ta shiga falon ta kalli ƙawayen Dida guda biyu ta ce, "Kai ku tashi ku bar gidan nan kafin dole ta fitar da ku." Kallon Dida suka yi, ta dube ta ta ce, "Ke ɗin wace ce?" Ko kallon ta Hanna ba ta yi ba ta ce, "Ba zan yi da ke ba domin shine ya jajibo kara da kiyashi. Waɗannan ƙazaman mutanen nake son ganin sun fice a gidan nan, domin kuwa ba gidan magajiyar karuwai ba ne da za a zo a kama mutane bushe-bushe." Hayayyako mata Dida tai tana cewa, "Tunda gidan ubanki ne kika zo da shi a gara, sai ki fitar da su na gani." Murmushi ta yi ta ce, "Baki ishe ni yi ba, 'yar marasa tarbiyya, gantalalliya, 'yar kwalta. Kuma wallahi sai waɗannan 'ya'yan asaran haihuwar sun fita. Kuma daga rana irin ta yau idan aka ƙara kunna shisha a gidan nan, na rantse da Allah sai mutum ya kwana a ɗakin gyatumarsa." Kicin ta nufa ta ce, "Kar ku fita, zan yi muku kalar nawa haukan. Ubana yana da kuɗin da ko kallo ba ku isa hukuma ba." Ganin ta nufi kicin ne ya sa Rufi da Hadi tashi suka yi waje da gudu. Ita ma Dida ta ɗebi tarkacenta ta nufi ciki a guje. Aliya ta zama kamar hoto tana mamakin tsagerancin Hanna. Ta bi ta kicin ɗin suka yi kiliya ta ce, "Ke Hanna, dama haka kike?" Fita ta yi falon ta ga babu kowa ta ce, "Matsiyata, da ku zauna mana." Samanta ta haura Aliya ta bi ta tana cewa, "A lalle ba Dida ce daidai da Fuad ba. Ke ce maganin su duka, ashe ke ma haka kike ta masifa." Ajiyar zuciya ta ce, "Kuma wallahi da ba su fita ba sai na an taya musu wannan dakakken yajin a idanuwansu, 'yan iskan lungu. An faɗa musu karuwa ce kaɗai 'yar iska." Zama suka yi, Aliya har yanzu mamakin abin take ta ce, "Wai ke da ta ce a zauna da ke don ki yi mata aikin gida shine za ki addabe ta?" Dariya ta ce, "Ba ta san shirin da na yo mata ba ne. Ni fa ba zan so ta bar gidan nan ba saboda ina son ta gano babbancin zaman aure da zaman dadiro. Don wallahi ban yarda da wannan barbaɗaɗɗen auren nasu ba." Nan suka ci gaba da hirarsu har yamma likis Aliya ta yi mata sallama ta tafi. Ita kuma ta shiga gyara ɗakinta, duk da dama babu datti, komai ni ta tarar da shi ya gyara mata. Sallan magariba ta yi isha, ta sama wa kanta abinci ta ci, ta yi brush, ta haye gadonta ta ja duvet tare da yin addu'a. Ta ji kira ya shigo sabuwar wayar da ya bata. Ta yi miƙa tare da janyo wayar. Cherry, sunan da ya fito a kan wayar kenan. Ta danna ta kara a kunnenta ta ce, "Cherry." Ajiyar zuciya ya ce, "Na ji daɗi da aka ce kin komo gidana, da na kasa nutsuwa." Murmushi ta yi ta ce, "Ya ka sauka?" Lumshe idanunsa ya ce, "Fine, sai kewar rashin bargo." Zaro ido ta ce, "Kai Hammam, ka ji tsoron Allah, yanzu duk bargunan da ke Amerika ka rasa bargon da zai rufe ka." Miƙa ya ce, "Duk sun ƙi yi min maganin sanyi, ba su da ɗumi. Ɗumin jikinki kawai nake buƙata." Murmushi ta yi masa ta ce, "Yanzu me kake yi?" "Ina kwance yanzu, zan yi wanka, ko abinci na kasa ci." Lumshe idonta ta yi ta ce, "To ka yi bacci, zan zo a mafarkinka. Duk abin da kake so zan yi maka." Ƙi ta kashe wayarta, shi ma bai kuma kira ba. Kiran Dida ya shigo yana ɗagawa ce, "Kai ka ba wa matarka damar wulaƙanta ni ta wulaƙanta baƙina." Shiru ya mata bai mata magana ba, yana jinjina bambancinta. Ya yi tafiya mai tsayi bata tambaye shi lafiyarsa ba ta fara masa ƙorafi. "Ina maka magana kamin shiru Fuad." Tsaki ya ja ya kashe wayarsa. Ta zabura ta miƙe da tsananin mamaki ta ce, "Fuad, yau ni ka kashe waya?"
Zama ta kuma yi daɓar tana dafa kanta. Ta kuma kiransa ta ji wayar ma a kashe gaba ɗaya. Sosai ta firgita da wannan abu. Mutumin da idan ya kira ba ta ɗaga ba yake shiga damuwa, mutumin da idan ta kira aka samu akasi baya kusa. Ya rinƙa ba ta haƙuri kenan, yau shine yake kashe mata waya. Lalle da sake akwai magana a ƙasa, dole akwai abin da yake faruwa. Ita ko Hanna baccinta ta yi cikin kwanciyar hankali, da asuba shine ya tashe ta. Wai ta tashi kar ta makara. Haka ta tashi ta yi sallah ta sake kwanciya. 9 na safe ta tashi ta shiga kicin ta sama wa kanta abin da za ta ci. Ta ɗauka ta koma sama abinta. Dida da ke tsaye jikin windo ta ga fitowarta, ta yi maza ta shiga kicin ɗin. Ta yi tunanin ta bar wani abu, ta ga wayan ta ciji yatsa, ga baƙar yunwa na cinta. Ga ba ta san ma me za ta ci ba, haka ta daure ta dafa iya zallar ti, ta ɗauki madara da bired da ya sa aka kawo jiya da daddare, ta fito ta karya da su. Da rana ma haka ta yi ne, Hanna bata ma sakko ba a kicin ɗinta na ciki. Da ta shiga ta ga ashe ya zuba mata komai na amfani da ke na gararta duk a sto aka zuba su. A nan ta yi girkinta, jalof ɗin shinkafa da jan wake, ta wadata da nama ‘yar kaɗan ta yi ta ci. Da dare kuwa ti ta sha ta kwanta, ta manta ma da babin waya bare ta buɗe. Shi kuwa yana kwance tun da ya sallar isha yake juyi, so yake ya ji muryarta ma ko ya samu sauƙin abin da yake ji. Amma abin ya faskara tun ɗazu Dida ke kiran shi ya kasa ɗagawa. Gani yake idan ya kira kan ya gama Hanna ta buɗe wayar ta ta rufe. Sai da ya ga dai har 11 ta gota sannan ya kira Dida, tana ɗagawa ya ce, "Kin kwanta ne?" Tsaki ta ce, "Ai tsabar wulaƙanci ne, tun safe nake kiran ka ka ƙi ɗagawa." Iska ya furzai ya ce, "Mai nani fa?" Sarai ta gane wa yake nufi, amma sai ta fuske ta ce, "To da ke kasan da girman ka na ganka, sai dai a tambayi Ammi ko ta san inda nanin take yanzu, ko kuma rai yayi halinsa tun da shekarun da yawa." Ya san ta fahimci wa yake nufi, raina masa hankali kawai take sanyi. Don haka ya ce, "Oke, ki haɗa ni da Rehana ko ki ce mata ta buɗe wayarta." A hasale ta ce, "Kai dakata Fuad, kar ka kuma, ba zan ɗauki iskanci da rainin wayo ba. Wato ni ce ma zan haɗa ka da waccan shegiyar yarinyar fitsararriya." Murmushi ya ce, "Kuma ita bata taɓa aibata ki ba, kullum cikin baki dama take." Tsaki ta ja ta ce, "To dama ya za a yi ta aibata ni tunda ta zo ta raba ni da kai Fuad. Wani nake kiranka na faɗa maka wulaƙancin da matarka ta yi wa baƙi na jiya, amma kake kashe min waya. Ne ta kiranka don ka ja mata kunne ka ƙi ɗagawa saboda ka rena min hankali. Amma yanzu da taka ta kawo ka saboda rashin kunya kana iya ce min na haɗa ka da ita. To ba zan haɗa ka ba, ka mutu." Jin haka ta shirya yi masa ya sa shi kashe wayarsa ya kira ta Ammi, bugu biyu ta ɗaga. Suka gaisa ya ce, "Ammi, nambar Mainani za ki turo mu, na kira layin da na bata a kashe. Gashi ba ni da ɗayan layin." Kashewa ta yi ta tura masa, cikin sa'a bugu ɗaya ta shiga. Sai dai an ja lokaci sannan aka ɗaga, tana ganin sunansa ta saka masa kuka. Ya kuwa gigice ce, "Ya salam Mainani, baki da lafiya ne?" Kawai ta ce masa, ya kuma cewa, "Me yake damunki? Kin sha magani?" Kin yi masa magana ta sai da ya gaji da magiya sannan ta ce, "Ba kai ne ba ka tafi ka manta da ni ko tunawa da ni a zuciyarka ba ka yi?" Ajiyar zuciya ya ce, "Wa ya gaya miki? Yau yini ne ina kiran wayarki ba ta shiga." Kuka ta kuma fashewa da shi har da bubbuga kafa saboda taɓara ta ce, "Babu wani nan, kawai dama ni na san baka sona." Dafa kansa yayi, wato wannan yarinyar da rigimar tsiya take. Abu baya wucewa a gurinta. Numfashi ya sauke ce, "To don Allah ki yi haƙuri. Wallahi na rasa samun ki ne. Yanzu ma saboda ba zan iya bacci ban ji lafiyar dukiyata ba ne. Dole na kira Ammi na ce ta turo min nambar ki. Me ya faru tsakaninki da Dida?" Ta ma manta da abin da ta yi musu jiya ta ce, "Ni kuma me zai haɗa ni da ita?" Numfasawa ya ce, "Ta ce kin koran mata baƙi kin zage ta." Ɗora hannu ta a ka kamar tana gabansa, duk kuwa da ta san an yi hakan ta ce, "Na shiga uku ceri, sai ka ce wata ɓera zan tsaya faɗa da ƙawayenta. Ni ai ko ita ba ta kai min rigima ba, sai dai na yi da kai, kai ne sa'ana. Kawai fa zuwa ne na tarar da su cikin gidan da kiɗa suna shan shisha, shine na ce gidan Sheikh Fuad ba a shaye-shaye. Suka tsaya za su yi min tashanci, na ce su fice mana daga gida. Na ga dai ai amanar gidanka ka bani ko?" To masu sauraro na, ku karɓa da hankuri, a nan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba. Cikin wannan labarin naku na King Romance wanda yake zuwar muku a taskar Hausa Novels, mu haɗa shiri na gaba.